Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran, ambaliyar ruwa ta kashe mutane 603 a Najeriya bayan miliyan 1 sun rasa mahallansu. Hadimin Tambuwal na mataimakin shugaban PDP da wasu dandazon mabiyansu sun koma APC. Ana zargin dakarun sojin sama da harbin wani ɗa da uban shi a jihar Kaduna. A labarin ƙetare kuwa, sojojin Isra'ila sun kashe ɗan Falasɗinu a yammacin gaɓar kogin Jordan. Sai kuma a fagen wasanni, inda Chelsea da United suka yi canjaras a karawarsu ta daren Asabar. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Ma'aikatar jin ƙai ta Najeriya ta fitar da sabbin alƙalma na yawan adadin mutane da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar nan a bana. Ministar ma'aikatar Sadiya Umar Farouq ta ce wannan wato yawan mutanen sun kai 603, sannan kuma an ƙiyasta cewa mutane fiye da miliyan 1.300 ne suka rasa mahallansu wato sakamakon ambaliyar ruwar da ta faru a faɗin ƙasar nan. Ministar ta ce akwai waɗanda suka ji raunuka sakamakon ambaliyar wadda yawansu ya kai 2,407, sannan kuma akwai gidaje 121,318 da wato ambaliyar ruwan ta shafa. Sadiya Faruk ta ce akwai kuma gidaje fiye da 82,000 da suka wato rushe gaba ɗaya. Ministar ta ƙara da cewa sakamakon wannan abu da ya faru a bana, akwai matakan da ya kamata a ɗauka na wato kaucewa samun irin wannan mummunar asara, kamar yadda wato ko kuma kamar kwashe mutane da ke zaune a yankunan da ke gaɓar ruwa. Hadimin gwamna Aminu Waziri Tambuwal na Sokoto wato na musamman Alhaji Garba Tozai da mataimakin shugaban PDP na ƙaramar hukumar Isa Garba Araga sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Rahotanni sun bayyana cewa jigajigan biyu sun tattara kayansu zuwa APC ne tare da ɗimbin magoya bayansu daga dukkanin sassan jihar Sokoto. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun Sanata Aliyu Wamakko Bashir Abubakar ya fitar ranar Asabar a birnin Sokoto. Abubakar ya bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban PDP wanda ya jawabi a madadin masu sauya shekar ya ce sun ɗauki wannan mataki ne duba da ƙarfin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar. To idan muka koma ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ceto mutane 27 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙananan hukumomin Bukkuyum da Anka. An rawaito kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu yana cewa 'yan bindigan sun yi awon gaba da mutanen ne daga ƙauyukan Akawa, Gwashi, Tungar Rogo da wasu ƙauyukan ƙananan hukumomin Ankan da Bukkuyum, inda aka ɓoye su a dazuka daban-daban na Gando da Bagega da kuma Sunke a ƙananan hukumomin da aka ambata. Ya bayyana cewa an ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su ne biyo bayan rahoto da rundunar ta samu cewa wasu gungun 'yan bindiga sun kai farmaki ƙauyukan da aka ambata tare da yin awon gaba da wasu mutane da ba a tantance adadinsu ba tare da kai su dajin Gando da Bagega da Sunke, inda suka kwashe mako guda a cikin dajin. Ya ce da samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda Mr. Kolo Yusuf ya tura ƙarin jami'an tsaro na 'yan sanda domin ƙarfafa wa DPO DPO na ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum da wato 'yan banga da ƙarfin gwiwar ceto waɗanda aka sace. To a wani ɓangaren kuwa, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa ta ƙara ceto 'yan matan Chibok guda biyu a jihar Borno. Babban kwamandan Operation Haɗin Kai Manjo Janar Christopher Musa ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce irin wannan matsin lamba da 'yan Boko Haram suke fuskanta ne yasa suke wato guduwa suna barin 'yan matan na Chibok.
Manjo Janar Musa ya ce ɗaya daga cikin matan da aka ceto an same ta ne a ranar 29 ga watan Satumba, inda aka same ta da yara huɗu. Ya ce akwai maza biyu da kuma 'yan biyu mata da ta haifa, inda ya ƙara da cewa 'yan biyun jarirai ne sabbin haihuwa. Ya bayyana cewa dakarun Birgediya ta 21 ne suka gano ta a sumaman da suka kai a yankin ƙauyen Mai Rari da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Sannan a ranar 2 ga watan Oktoba an gano Rejoice Sanki, wadda sunanta ne na 70 a jerin 'yan matan na Chibok da aka yi garkuwa da su. Ita kuwa an gano ta ne a yankin Kawuri da ke ƙaramar hukumar Konduga tare da 'ya'yanta biyu. Kwamandan ya tabbatar da cewa a bana kawai an samu nasarar ceto 'yan matan Chibok guda 11. To a wani fannin da ya shafi batun tsaron a wato da dakarun sojoji kuwa, zargi ne ake yi, inda ake zargin dakarun wato rundunar sojin saman Najeriya da harbe wani mutum mai suna Ɗanjuma Adamu tare da ɗansa Jafet Ɗanjuma kana wato akan hana rushe gidansu da suka yi a yankin Barakallahu da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. An rawaito cewa waɗanda aka harbe ɗin suna asibitin Barau Dikko da ke Kaduna, inda suke samun kulawa ta likitoci. Wasu ganau sun bayyana cewa sojojin sun je rushe gidan tsohon ne mai suna Ɗanjuma Adamu, inda matasa da ɗan nashi suka hana rushe ginin, lamarin da ya sanya ibtila'in da ya wato faɗawa kan Ɗanjuma a yayin da ya je tambayar mai ke faruwa. Sojojin suka harbe shi tare da ɗansa wato Jafet Ɗanjuma, kamar yadda shaidun suka bayyana. A yayin da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta sojin Najeriya na sama Ibrahim Bukar, ya ce zai tabbatar da lamarin kafin ya yi ƙarin bayani. To a labarin ƙetare kuwa, sojojin Isra'ila sun harbe wani Bafalastine a yammacin gaɓar kogin Jordan da suka mamaye a ranar Asabar. Ma'aikatar lafiya ta Falastini ce ta wato ta ce Rabi Arafa mai shekaru 32 harsashi ne ya same shi a kai a wani shingen bincike na kudu maso gabashin birnin Karkiliya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojin sun yi lugudan wuta kan wata motar da ke ɗauke da mutane uku da ake zargi da yunkurin shiga Isra'ila ba bisa ƙa'ida ba, bayan da ta kasa tsayawa domin a duba ta. Maimakon haka ta tashi inda ta bugi wani soja. Rundunar ta ƙara da cewa sojan bai wato buƙaci kulawar lafiya ba. Tun farko dai a ranar Asabar, 'yan sanda sun ce jami'an 'yan sanda sun tsare wani Bafalastine da ake zargi da daɓa ma wuƙa wato daɓa ma wani wuƙa a gabashin Kudus da Isra'ila ta mamaye, bayan wani hari da wato ya yi sanadin mutuwar wani Bafalastine. 'Yan sandan sun ce wanda ake zargin ya daɓa ma wani wato mai wucewa wuƙa ya gudu, inda lamarin ya faru a arewacin tsohon birnin. To a labarin wasanni kuwa, Chelsea da Manchester United sun tashi can jaras da ci 1-1 a wasan mako na 13 na gasar Premier Ingila da suka kara ranar Asabar a Stamford Bridge. Ƙungiyoyin biyu sun tashi wasa ba ci a minti na 45, inda daga nan suka je hutu sannan suka koma zagaye na biyu. Sauran minti kaɗan lokaci yayi, Chelsea ta ci ƙwallo ta kafar wato Jorginho a bugun penalty. Daga baya ne sabon ɗan wasan da United ta ɗauka a bana daga Real Madrid wato Casemiro ya farke ƙwallon. Wannan dai shine wasa na 26 a Premier Ingila da suka yi canjarar tsakanin Chelsea da Manchester United kenan. Da wannan sakamako, Chelsea tana mataki na huɗu a teburin Premier da maki 21 da tazarar maki ɗaya tsakaninta da United wadda take mataki na biyar. Kuma duka-duka labaran kenan da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV Jos a jihar Plateau, tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, Shamsuddin Kabir Albashir shine ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, sai kuma ɗaliba mai neman sanin makamar aiki da muke tare da ita a ɗakin watsa labaran. Haruna Umar shine tace labaran, Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan alkhairi, ku kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.